Duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan yayin da yake raye kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Kai ka ce bai mutu ba a halin yanzu kamar yadda kuke ganin faifan bidiyonsa. Al'amarin sai dai mu ce Ubangiji Allah ya karɓe shi ya kuma gafarta masa kurakuransa ya sa ya huta. To a daidai wannan gaba ce dai al'umma da dama na al'umman musulmi na faɗin duniya ba ma iya Najeriya ba na ci gaba da tura saƙon ta'aziyarsu kamar yadda a yanzu haka muke ɗauke da muryar ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan malamai a faɗin Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya, wato Sheikh Balalau, wanda ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan marigayi shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya bayyana irin rayuwar da suka yi wanda a tsakaninsu suke tsokanar juna cikin barkwanci da wasa. Shehin malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ce kai ɗan izala, shi ma kuma zai ce kai ɗan ɗariƙa. Haka dai suke gudanar da wasansu cikin aminci kafin Allah ya yi wa shehin malamin rasuwa. Bara dai mu sanya muku saƙon ta'aziyar shehin malamin Sheikh Balalau, ɗaya daga cikin malamai a ƙungiyar Izala, wanda ya ajiye bambancin aƙida ya miƙa saƙon ta'aziyarsa zuwa ga iyalai da dukkan al'umman musulmai kan wannan rasuwa. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
Duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake yi ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba. Muna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ya karɓi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan lokaci, kuma kowane rai zai ɗanɗani mutuwa kamar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma idan mutuwa ya faru to ana so ya zamanto darasi a kaskantar da kai kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a matsayinmu na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na addinin musulunci na wadda muna da wata majalisa da yake haɗa mu da su duk lokacin da wani abu ya taso, duk da irin bambance-bambance da ke tsakaninmu, amma mun cancanci mu yi ta'aziyya ga iyalansa da sauran al'umma kamar yadda mu ma in wani abu ya faru a cikin mu sukan mana ta'aziyya. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ƙasa guda, ya haɗa mu cikin majalisoci daban-daban wanda muke da kyakkyawar alaƙa. Don haka muna addu'a Allah ya yafe mishi kurakuransa, iyalansa Allah ya ba su haƙuri, sauran al'ummar Najeriya gaba da muna isar da wannan ta'aziyya.
Me kuke tunawa da shi a marigayin?
Babban abin da muke iya tunawa, mun san aƙidarsa, ya san namu. In mun haɗu a wurin tarurruka ko aikin haji ko wani abu mai kama da haka, ga wurin zama na ko wurin kwanciya na ga nashi. Mukan zauna mu yi maganganu da yawa na abin da ya shafi ainihin wato irin aƙida da muke kai, mu ta tattaunawa, amma tattaunawa cikin hikima ba tare da gaya wa kowa bakar magana ko cin zarafi ba. To irin wannan in mun zauna mukan yi ɗauki lokaci mai yawa mu yi, mu ɗau, mu yi sama mu sauko, amma ba tare da waɗansu sun abin nan ba. Ina tunawa wani lokaci ya wasu maganganu a kaina a cikin harkar media a fili, amma na mayar mishi da kalmomi masu kyau. Daga baya ya sa a kira ni, ya ce wallahi an sanya shi an gaya mishi magana da ba haka ba ne. Kuma wannan tun daga wancan lokaci aka samu kyakkyawar alaƙa tsakanin tafiyar mu. Duk lokacin da muke ba mu canja daga kan inda muke ba, bai canja daga inda yake ba. Amma Allah madaukakin sarki ya haɗa mu, ana hulɗa, ana yin abubuwa da ba za a manta ba. Shi yasa har aka kawo inda aka kawo zuwa wannan lokaci. Don haka abinda ba mu iya mantawa shine duk lokacin da muka haɗu yana da barkwanci, zai yi zolaya ya ce kai ɗan izala, mu ce kai ɗan ɗariƙa, da irin wayannan kalmomi wanda ake ba tare da an yi wani abu na cikin zarafin kowa ba.
A ƙarshe, kamar wane darasi za ku so kowane ɓangare ya koya daga rayuwarsa?
Abin da nake so jama'a su gane, na yi wani kalma ko daga bayan nan lokacin da muka haɗu muka yi taro na ƙarshe a Kaduna, cewa akwai abin da mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala Ba za mu iya yi mu kaɗai ba a Najeriya wani ƙalubale da ke fuskantar al'ummar musulmi. Akwai abin da su kansu sufaye ko 'yan ɗariƙa ba za su iya yi su kaɗai ba a matsayinsu na abin da ke iya fuskantar al'ummar musulmi, sai mun haɗu gaba ɗaya. Haɗuwa gaba ɗaya ba yana nufin in ajiye aƙida na ka ajiye aƙidar ka ba, amma mu samu wani rumfa da zai iya haɗa mu, mu ga menene ke damun mu, mu haɗu mu warware shi. Saboda haka babban abin da muka koya shine ko da al'ummar musulmi za su lura akwai abin da ya faru da ƙasar Nijar da ECOWAS a baya, lokacin da muka jagoranta tare da al'umma, shugabanni maluma, muka je aka yi wannan sulhu. Ai kaga an samu haɗin kan kowace ƙungiya. Inda ƙungiya ɗaya ce ta tafi, kaga ai da ba a samu wannan biyan buƙata ba. In mun yi haƙuri muka haɗa kai, to sai mu samu daman ɗaukan mataki akan duk abin da ya fuskance mu. Sauran abin da ke tsakanin mu kuma, Qur'ani ma ya ce mu warware shi da hikimomi ta hanyar komawa Alƙur'ani da sunna, sai a samu mafita insha Allah.
To Ubangiji mai kowa mai komai da ya karɓi ayyukan shehin malamin nagari ya kuma yafe masa kurakuransa. Saƙon ta'aziyya kenan daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamai a faɗin Najeriya, shehin malamin Shek Balalau, wanda ɗaya ne daga cikin malamai kuma wanda suka sami bambancin aƙida tsakanin su da shehin malamin Shek Ɗahir Usman Bauchi, wanda wannan na ɓangaren ɗariƙa, wannan kuma na ɓangaren izala. Hakan dai al'amarin ya kasance, kowa kuma shugaba ne a ɓangaren, wanda shehin malamin Shek Ɗahir Usman Bauchi marigayi shi ma dai shugaba ne a tafiyar ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, wanda shi kuma shehin malamin Shek Balalau shi ma shugaba ne a tafiyar ƙungiyar Izala. Amma dai kun ji yadda suka kasance suna wasa da junansu, suna zolayar junansu, suna barkwanci ga junansu, saɓanin irin yadda a yanzu haka al'amarin ya kai inda ya kai ga ƙananan malamai na kowace ɓangare na aƙida, ta kai da ta kawo ana zage-zage da musayar yawo, wanda bai kamata a ce ana hakan ba. Ya kamata a haɗa kai domin a guji tare a tsira tare, a yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace, domin tabbas haɗin kai na jawo warware dukkan wasu matsalolu da kuma fitintunu da suke addabar al'umma. Ilahu jalla mai duka, ka ji ƙanshe malamin Shek Ɗahir Usman Bauchi ka kuma gafarta masa. ‘Yan uwa da abokan arziki, Allah ka ba su ikon jure wannan rashi. Mu kuma da muke raye, Ubangiji mai kowa mai komai, da ka gafarta mana, ka yafe mana, ka kyautata makwancinmu, ka sa Aljannatul Firdaus ce makomanmu, ka kuma sa mu cika da imani, ka yafe mana kurakuranmu, ka tabbatar da daga mu akan turba madaidaiciya. Ya hayya qayyimu ya zul jalali wal ikram, bi rahmatika nastaghisu. Ubangiji mai kowa mai komai, da kai mana kyakkyawan ƙarshe. Masu sauraro, da wannan zan ce mu huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.